Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Rai Biyu, kashi na 34. Idan har biki auri Jibril ba Nawara, to san da kike min na ƙarya ne. Ya faɗa a tsawace, sannan ya share hawayensa ya tafiya, sai bar ni a nan ina aikin kuka. Da kuka na shigo gida ina labarta ina abin da Bilal ya min, sai ta saka salati tana mamakin ƙarfin hali irin nasa. Misalin 9:30 Jibril ya kira ni a waya, wai gashi a ƙofar gida ya sayo wa Nur abu. A lokacin idanuwa na sun kumbura, kaina kuma yana mugun ciwo saboda kukan da nai. Na san ba ni ya zo nema ba, amma ina da buƙatar magana da shi akan abin da ya faru tsakanina da Bilal. Hakan yasa na fito, a lokacin yana tsaye shi da Nur yana ɓare masa ayaba. Nur, shiga gida. Na faɗa cikin muryata da ke nuna na yi kuka har na gaji. Babu musu Nur ya taka a hankali ya shiga cikin gida, ni kuma na kalli Jibril na ce, Roƙon Bilal kai ka ce kar ya aure ni ko? Me ya kawo wannan magana kuma? Ban sani ba. Duk abin da kai bai ishe ka ba, sai ka saka Bilal a gaba ka roƙe shi? Wallahi ban roƙe shi ba Nawara. Ni dai na masa magana ne akan ya riƙe min Nur a matsayinsa na wanda zai aure ki. Kuma na nemi yafiyarsa akan abin da ya faru, daga ƙarshe kuma na ce zan mai da shi aikinsa. Amma ya ce min baya so, wai ya yi applying a wani gurin. Sai dai idan wani abin ya faɗa miki daban wanda ba wannan ba. Na dafe kaina ina kuka. Ki yi haƙuri Nawara, ban san haka abin zai ɓata miki rai ba, da ban yi ba. Na san komai ne a gurinki bana gwaninta. Ya faɗa da muryarsa mai nuna tsantsan nadamarsa. Kasa ce masa komai ne sai na juya na dawo cikin gida cike da zazzafan zazzaɓi. Mustapha. Har yau har gobe san Nawara na nan a cikin zuciyarsa, sai dai ba kamar da ba. Yana so ya auri Jidda ne kawai saboda iyayensa sun ƙi yadda ya auri Nawara. Kuma yana ganin Jidda za ta maye masa gurbin Nawara. Kuma ko ba komai zai ƙara wanke shi a idon Nawara ta yadda cewa ya canza har abada. Kuma ya san hakan zai ƙara kusancinsa a gare ta. A tunaninsa idan ya auri Jidda, haka zai ma Nawara zafi kasancewarta aminiyarta. Sannan yana yawan ayyanawa a ransa cewar wata rana zai aure ta ko da kuwa ta tsufa ne, don har gobe bai cire rai da aurenta ba. Mominsa ta yaba da Jidda ganin ita budurwa ce kuma ba a mata irin shaidar da ake yi wa Nawara ba, cewar ta haifi shege. Mahaifinsa ma ya yaba da ita duk kuwa da kasancewar ba ita ya so ya aura ba, amma ganin ita ce zaɓinsa dole ya sa ya amince. Ba zai ce baya son Jidda ba, iya abin da ya sani ya fi son Nawara akan Jidda so dubu ma ba ɗari ba. Irin soyayyar da Jidda take nuna masa ne ma yasa yanzu ya mai da hankalinsa sosai a gurinta, har manya suka shigo cikin maganar. Duk da kasancewar ba a saka ranar aurensu ba, amma dai iyayensa sun je sun ga iyayen Jidda, kuma an tsaida ranar da za a musu baiko. Duk irin shakuwa da ƙaunar da ke tsakaninsu, har yau Jidda bata labarta wa Nawara komai ba. Ba don kuma tana son ɓoye mata ba, sai don tana tunanin kamar ba za ta kalli abin ta fuskar da ya dace ba. Tana ganin kamar Nawara za ta zarge ta da cin amanarta, duk kuwa da kasancewar ta san cewar Nawara ba son Mustapha take ba. Amma bata san ta wace fuska za ta kalli alaƙarsu ba. Jibril. Cike da ɓacin rai ya isa gida. Abin da ya kasa ganewa shine me yasa Nawara ta kasa sakewa da shi. Me yasa abu kaɗan za ta riƙa ganin laifinsa? Sai yaushe ne za ta gane irin son da yake mata? Yaushe za ta gane duk wata kalma mara daɗi daga gare ta yana taɓa masa zuciya? Har sai yaushe Nawara za ta fara sanin ciwonsa? O Allah! Ya jefar da mukullinsa ya faɗi zaune a saman kujera yana sauƙi ajiyar zuciya. Can Bilal ya faɗo masa a rai sai ya maida laifin a kansa. Dama baya son ganin laifin Nawara. Yana da buƙatar ya ji ta bakinsa, don haka dole ya kira shi a waya. Wayar da ke aljihunsa ya ciro ya nemo lambar Bilal ya aika masa da kira. Ta daɗe tana ringin kamin ya ɗauka. Hello? Bilal, a maganganun da muka yi akwai wata magana da na faɗa maka wacce bata kamata ba ne? Babu. To don me za ka samu Nawara ka faɗa mata mun yi magana? Ba don wani ya sani na kira ka ba, sai don ganin hakan ya dace ne. Ni ma dacewa na gani shi yasa na aikata abin da na aikata. Na faɗa mata na fasa aurenta ne kuma gobe zan tura a karɓo min kayan aurena da na kai gidansu. Shi ne kawai abin da ya tada mata da hankali har take ganin laifinka. Jibril ya saurin miƙewa tsaye, magana ta zo masa a baibai, ya fasa aurenta kamar ya. Ko ɗazu da Nawara take ta kuka tana masa bala'i bai tsaya ya tantance dalilin kukan nata ba. Kawai dai abin da ya fi tunani shine Bilal ya faɗa mata haɗuwarsu. Ban fahimce ka ba. Eh, na fasa aurenta na ce. Hakan ya sa ta yi tunanin ko kai ne kai min wani abu, shi yasa na faɗa mata haɗuwarmu. Amma me yasa ka fasa aurenta? Saboda mahaifiyata ba ta son auren. Yana faɗan haka ya kashe wayar, bai jira ya ƙara jin abin da Jibril zai ce ba.
Farin ciki ne da baƙin ciki suka zo masa a lokaci ɗaya. Ya fasa aurenta ya sa shi farin ciki. To amma kuma idan shi ne dalilin fasa auren fa, hakan zai sa Nawwara ta ƙara tsanansa ne. Bayan haka ya san Bilal yana son Nawwara. Idan shi ne yake ƙoƙarin aurenta kuma sai wani ya ƙwace masa ita, zai ji daɗi? Amma kuma ai ya ce mahaifiyarsa ce. Da Bilal yana da niyyar fasa auren Nawwara saboda ni, da tuni yayi. Ina tunanin abin da ya faru ne ya sa mahaifiyarsa ta hana shi ya aure ta. Ya furta a fili, sai ya faɗi zaune a saman kujera ya limshe ido. Wow! Da a ce zan ganki matan nan, da na miki kyauta mai tsoka. Can kuma sai ya buɗe idonsa. Ina fatan ba yaudara ta kake ba. A'a, ai da Nawwara ba za ta yi kuka ba har ta zarge ni. Shi kaɗai yake maganarsa, ransa fari fal, ba za ka ce shi ne ya dawo gidan da ɓacin rai ba. Miƙewa ya tsaye yana ji a ransa cewar addu'arsa ce Allah ya amsa, kuma yana ganin ya cancanci ya farin ciki a karo na biyu tunda rayuwarsa ba mai tsawo ba ce. Wayarsa ce ta kan doguwar kujera ta fara ringin, sai ya jiyo da sauri. Nawara. Ya furta, gabansa har bugawa yake da ƙarfi. Yana ɗauka waya sai ya ga namba Abba, ya limshe ido. Kai, ni ma dai shashasha ne. Ta ya Nawara ma za ta kira ni yanzu bayan tana fushi da ni? Buɗe idonsa ya danna fikin ya kara a kunne. Hello Abba. Jibril, kana lafiya? Lafiya ƙalau Abba, ya Abuja? Alhamdulillahi. Ya Nur, yaushe za ka shigo? Da dai a cikin satin nan ne, amma yanzu ban sani ba gaskiya. Ya dai kamata ka sa lokaci ka zo. Wani abun ne? Akwai maganar da ya kamata mu yi. Ba za mu iya yi ta waya ba? Magana ce mai muhimmanci, zai fi kyau idan kana nan za ka fi fahimtar abin. Idan magana mai muhimmanci ce ka faɗa min a waya, don ba na tunanin zan iya zuwa yanzu. To magana ce akan aurenka Jibril. Bai kamata kana zaune haka nan ba. Yarinyar nan da kake so aure za ta yi. Zama haka ba zai maka ba. Na sha baka damar fitar da wadda kake so, amma sai ka ce sai Nawwara. Kuma yanzu gashi yarinyar nan da ya aure za ta yi. Don haka dole ne idan ta yi aure za ka karɓo ɗanka, don ba za mu bar shi a can ba. Babu yadda za a yi ta guje ka kuma ta zauna da ɗanka. Na san ka yi kuskure kuma ka zalunce ta, amma ai an ba ta haƙuri. Don haka yanzu dole ne ka nemi mata aure wacce za ta riƙe maka yaronka. Haka ne Abba, amma ai har yanzu ba a ɗaura mata aure ba. Ba lalle ne ta auri yaron da yake son ta ba. Wai kai ba za ka cire ranka a kanta ba ne? Yanzu dai mun riga mun gama magana da Hajiya. Yana nufin kishiyar babar Jibril. Akwai wata 'yar marigayi Alhaji Dahiru, wato Salima. Sai ka je ka gani idan kana son ta. Ba za dai mu tilasta maka ba, amma bazawara ce, yaranta huɗu, sai dai duka suna hannun mahaifinsu. A'a Abba, ai wanda zai auri Nawaran ma ya fasa aurenta saboda mahaifiyarsa ta hana sakamakon abubuwan da suka faru a tsakaninmu. To shine Nawaran ta bada damar na tura na magabata. Abba ya yi shiru kamin ya ce, Jibril, ka tabbata? Eh Abba, jiya take faɗa min haka. Kuma ka san yadda nake son ta Abba. Ni yanzu abin da nake so da kai, ka sa rana a cikin satin nan ka zo ka ga iyayenta. Jibril, ka tabbata? Eh mana Abba. Shikenan, zan sami iyayenka na nan sai mu yi magana. To na gode. Daga haka Abba ya kashe wayar, sai Jibril ya yi murmushi. Idan ma ƙarya Bilal yake yi, ai idan Abba ya zo dole familinta za su faɗa masa gaskiya. Ya faɗa kana ya nufi kicin don ya haɗa ma kansa ti. Nawwara. Na ci kuka sosai a daren nan, na kasa yadda da abin da Bilal ya faɗa min. Na san yana so na, don me mahaifiyarsa za ta shiga tsakaninmu? Me yasa idanuwan wasu suke rufewa su kasa fahimtar komai sai kansu? Washe gari da asuba bayan na gama sallah na ɗauki Ƙur'ani na karanta Suratul Yasin, wato zuciyar Ƙur'ani. Suratul Yasin na da fa'idodi da yawa, musamman ga mutumin da yake cikin matsala ta damuwa ko kuma macen da take da matsala ta miji. Sai a karanta ta sau 15 a zama ɗaya, idan aka gama sai a roƙi Allah buƙata, idan da hali mutum ya sadaka. Ba ni da halin karanta ta har sau 15, hakan yasa na karanta ta sau ɗaya, na karanta Ayatul Kursiyu 100 domin ita ma tana da nata fa'idojin sosai. Kuma idan Allah ya amsa maka kamar yankan wuƙa ne. Bayan na gama na roƙi Allah ya zaɓa min abin da ya fi zama alkhairi a rayuwata, sannan na aika Jamila ta siyo min ƙosai na sadaka. A lokacin Sakina har ta shirya mana abin kari, ni ce dai kawai ban ci ba tun tashi na. Ɗakin Inna na shiga na gaishe ta, a lokacin Sakina ta gama shiryawa ita da Jamila, suka kama hanyar makaranta. Bayan sun fice Inna ta kalle ni ta ce, Nawara, ki yi haƙuri da yadda rayuwa ta zo miki, kuma ki yadda da duk abin da Allah ya zaɓa miki, shi ya fi zama alkhairi a gare ki. Ni dai ina nan ina ta miki addu'a, don haka ki daina saka zuciyarki a damuwa.
Tashi ki je ki zuba abinci ki ci. Na tada kai na kalle ta, idanuwa na cike da hawaye. Amma inna, kina ganin wannan dalilin kawai ya isa ya sa mahaifiyarsa ta hana shi aure na? Ya isa mana. Idan kika duba dama can ba san ki take ba. Kuma tana ganin an wulaƙanta mata ɗa. Ni kaina babu irin maganar da bata faɗa ba a gabana lokacin da nake zuwa duba shi. Amma idan har Allah ya rubuto cewar ke matarsa ce, wallahi bata isa ta hana ba. Ki sa wa kanki wannan. Na gyaɗa mata kai na share hawayena, sannan na miƙe tsaye ina amsa sallamar da na ji wani namiji na yi a waje. Bakin ƙofar na nufa babu mayafi a jikina, hakan ya sa na leƙa kaina yayin da jikina yake cikin gida. Wani saurayi na gani saman mashin riƙe da ledoji a hannunsa, sai ya miƙo min. Ga saƙo daga Candy Restaurant, Jibril ne ya ce a kama Nur. Kamar ba zan karɓa ba, sai kuma na miƙa hannu na karɓa ba tare da na ce masa komai ba. Ɗakin inna na dawo na aje ledojin tare da faɗin. Wai Jibril ne ya aiko ma Nur. Ni ban gane masa ba. Wai ya raina abincin gidan nan ne ko me? Ba raina waye ba. Ganin dacewar hakan ne kawai. Ina Nur ɗin ne wai? Yana ban ɗaki tun ɗazu ya shiga. Cewar inna, sai gashi ya shigo ɗakin yana tafiya a hankali. Momi, gurin yana min ƙaiƙayi. To dai kar ka sosa, ciwon zai iya tashi. Na faɗa masa, sannan na juya na koma ɗakin mu jin wayata tana ringin. Jibril ne yake kira na, sai na katse kira. Shi kuma sai ya sake bugowa, cikin fushi na ɗauka. Wai ba za ka daina kira na ba ne? Amma kin san ba ke na kira ba ko? Nur na kira, don me za ki ɗauka? Na ce ina son magana da ke ne? Ɗana na kira kuma kin sani. Na kuma ce zan siya masa waya kin hana, to ya kike so na yi? Akan me za ka aiko masa da abinci bayan kuma ka san muna da shi? Ta nan kuma kika bullo? Na aiko masa ne saboda na san ya saba da abincin kuma ba zai iya cin wani abincin ba bayan shi a yanzu. Kuma ina da haƙƙin da zan ciyar da ɗana. Da Allah ni bana son wata doguwar magana da ke, ki ba shi waya na tambayi lafiyarsa ko kuma na zo gidan na duba shi da kaina. Kashe wayan ne na koma ɗakin inna, sai gashi ya kira, na miƙa wa Nur suka gaisa. Sun daɗe suna waya, daga ƙarshe Nur ya fita daga ɗakin ya koma can gurin ban ɗaki yana magana kaɗan-kaɗan. Da alama wani abin yake faɗa masa, sannan ya dawo ya kawo min wayar. Mami, wai ya ce yana gaida inna da kowa da kowa amma ban da ke. Ya faɗa yana dariya. Taɓe baki ne na tashi na je na ɗauko kofi na zuba koko na sa siga na dawo ɗakin na zauna ina sha. Domin shi kaɗai nake jin zan iya sha kasancewar bana jin daɗin raina. Guraren 10:15 ina yi ma Nur wanka a tsakar gida sai ga Baba Suleiman ya shigo bakinsa ƙunshe da sallama. Ina kallonsa na san ba lafiya ba. Baba, ina kwana? Lafiya ƙalau, ina mahaifiyarki? Tana ɗaki. Inna, fito ga baba. Na kwara mata kira bayan na bashi amsa. Sai ga inna ta fito sanye da hijabinta ta zauna a bakin baranda tana gaisawa da shi. Wai na ce ko akwai abin da ya shiga tsakanin Bilal da Nawara ne? Na tsayar da wankan da nake ma Nur na kalle shi gabana na faɗuwa. Sai inna ta ce, Me ya faru? Ya aiko yanzu nan wai a bashi kayan aurensa ya fasa, kuma wai ya yi magana da ita ya faɗa mata cewa ta faɗa mana zai aiko a karɓa. To Suleiman, ai ga ka ga 'yar taka nan, waƙa a bakin mai ita ai tafi daɗi. Inna ta faɗa tana nuna masa ni. Ke Nawara, ya aka yi? Jiya ne da ya zo ya ce wai mahaifiyarsa ta ce bata yafe masa ya aure ni ba, shine ya ce ya fasa. Na faɗa ina ƙoƙarin fashewa da kuka. Dama wallahi sai da muka raya haka. Dukkanmu sai da muka yi maganan nan. Dama na san irin rigingimin da suka faru ba za ta bari ya aure ki ba. Yakumba ma sai da ta faɗi haka. Kai, amma matan nan ba ta yi tunani ba sam. Ni kaina na zargi hakan ganin irin maganganun da suke ta faɗa a gabana. To ai ni kaina na ji wasu abubuwan sai dai kawai in toshe kunne na. Tunda dai ba a taruwa a zama ɗaya. Kuma a unguwan nan har ma abin da ya kai unguwanmu babu abin da mutane ba sa faɗa. Kuma kin san mutane da ziga. To Allah sa haka shi ya fi alkhairi. Amin, ni ma haka na ce, kuma idan mijinta ne babu wanda ya isa ya shiga tsakaninsu. To Allah ya kyauta. Dama dai na ce sai na ji ta bakinki tukunna kamun mu ba da kayan. Allah ya baki wani. Ya faɗa ganin yadda nake ta hawaye. Sannan ya miƙe tsaye ya fice cike da damuwa. Dama kayan ba a nan suke ba. Tunda aka kawo lefen aka mai da su can gurin Yakumbo, kasancewar nan gidan babu namiji. Kuma ina tsoron a biyo dare a tarar da mu. A gaskiya na ji babu daɗi. Na ji ni a cikin wani kalar yanayi mai kamar an mun mutuwa. Ban tabbatar da cewa ina son Bilal ba sai a wannan lokacin. Yanzu shi kenan an raba mu? A wannan ranar kasa sukuni ne a cikin gidanmu. Ana kiran la'asar na ɗauki hijabi na na nufi gidan su Jidda. Ina shiga na fashe musu da kuka, daga ita har maman Nura wato mahaifiyarta sai da hankalinsu ya tashi.
Sun tausaya min kuma sun nuna min rashin jin daɗinsa a fili lokacin da na labarta musu abin da ya faru. Yanzu duk soyayyar nan da kuka yi da Bilal a ce bai aure ki ba, gaskiya abin bai daɗi ba. Cewar Jidda, mahaifiyarta kuma sai ta ce, ni dama wallahi ban faɗa ba ne, amma na san ba duka iyaye ne za su bari ɗansu ya auri bazawara ba, kuma ba mai aure ɗaya ba, mai aure biyu kuma har da ɗa. Yanzu ga dai abin da ya faru. Amma ni wallahi da za ki min wani abu da kin auri Jibril ko don mahaifiyarsa ta ji haushi. Kuma ga Nur, sannan mutumin nan yana son ki sosai. Kin ga sai ya maye gurbin kwanakin da suka rage a ɗaura miki aure da Bilal. Jidda ta faɗa sai mahaifiyarta ta karɓa mata. Ni ma dai haka na gani. Wani lokacin abin da kake so ba lalle ne ya zama alheri a gare ka ba. Kuma so da yawa abin da kake ƙi sai ya zama alkhairi a gare ka. Ki bar wa Allah zaɓi kawai. Wani irin abu na jiya da ki zuciyata. San ban jin zan iya ƙara zaman aure da Jibril. Idan har ban auri Bilal ba, to bai cancanci in auri Jibril ba. Ta ya ma zan yi zaman aure da mutumin da ya wulaƙanta ni, ya nuna min bani da muhimmanci a rayuwarsa? Na baiwa Allah zaɓi, kuma na san zai zaɓa min abin da ya fi zama alkhairi a gare ni. Amma ina jin kamar ba zan iya zaman aure da Jibril ba. Jidda ta dafa ni. Za ki iya Nawara, tunda kina son Nur kuma kina son farin cikin ɗanki. Kar ki damu da rashin son da kike masa. Abu mai muhimmanci shine yana son ki kuma so mai tsanani. Hausawa na cewa mai son ka bai ganin ramarka. Sannan gara ka auri wanda son shi ya fi naka yawa, za ka fi jin daɗin zaman aure fiye da wanda ka fi son shi. Zan ci gaba da miki addu'a kamar yadda nake wa kaina insha Allahu. Hawaye na share na gyara zamana, ita kuma ta tashi ta fita saboda kiran da aka yi mata a waya. Sai kusan magariba na baro gidansu na dawo gida. Bayan na yi sallar magariba na zauna ina ta karanta la haula wala quwwata cikin carbi adadin iya abin da zan iya. Saboda tana yaye damuwa, kuma matuƙar kana cikin damuwa ka lazumci karanta ta, Allah zai maka mafita. Can kusan sallar isha na kira wayar Bilal sai suka nuna min user busy. Haka ne ta tirayin amma na kasa samu. Daga ƙarshe na gane ya saka lamba ta a blacklist ne. Wasa-wasa aka kwana 3 a haka. Na kasa cin abincin kirki saboda tunani. Ba damuwa ta ce ta dame ni ba, damuwar Bilal ce ta dame ni. Domin na san yana so na, kuma mutane da yawa za su masa dariya idan har bai aure ni ba. Duk na bi na rame kamar mara lafiya. Jikina babu wani kuzarin kirki, kasancewar bana iya cin komai mai nauyi, daga fura sai koko ko ti. Ranar da aka kwana 4 da faruwar hakan ina zaune, da misalin 5:30 na yamma sai ga Asiya 'yar wajen Baba Suleiman ta zo kirana. Wai na zo in ji Baba Suleiman da Baba Ɗahiru wai suna kirana. Gabana ya faɗi da farko kuma na ji tsoro. Sai dai an ce kar ka ji tsoron kira, ka ji tsoron laifin da kai. Kuma ina tunanin addu'a ta ce Allah ya amsa. Wataƙila iyayen Bilal ne suka dawo a gyara maganar. Sai da na faɗa wa inna sannan na ɗauki hijabi na na saka muka fita tare. Muna shiga zauren gidan gabana ya faɗi, ganin Baba Suleiman da Baba Ɗahiru da kuma Baba Audi, wato ƙanin mahaifina da kuma yayyansa a zaune saman tabarma. Tare da mahaifin Jibril da abokinsa wanda suka zo lokacin da waɗancan abubuwan suka faru, da kuma yayan Jibril da wasu mutane maza waɗanda ban waye fuskarsu ba dukansu a zazzaune. Sallama na fara yi bayan sun amsa na gaishe su. Sai Baba Suleiman ya nuna min inda zan zauna. Ba musu na zauna kaina a ƙasa, gabana sai faɗuwa yake ina jiran dalilin kira. Jibril ne ya aiko iyayensa su nema masa aurenki, kuma ya ce kun yi magana da shi akan cewar zai aiko kuma kin amince. Amma mu biki faɗa mana ba. Shi yasa na ce ba za mu yanke hukunci ba, sai an kira ki mun ji ta bakinki. Shiru ne ban ce komai ba, har lokacin kaina a ƙasa zuciyata cike da tsanar Jibril. Sai Baba Audi ya daka mini tsawa. Ki buɗe baki ki mana magana mana. Dukkanmu nan ba yara ba ne kin tsaya kina mana wasa. Baki muke son ki buɗe ki ba mu amsar ki ba wai shiru ba. Ke ba zawara ce ba wai budurwa ba. Cewar kin amince shi zai tabbatar mana da cewa kin amince, haka Annabi ya ce. Dago kai ne na kalle su, dukkansu ne suke kallo amsa ta kawai suke son ji. Kaina ne ya nauyi sosai. Ta ya zan watsa ƙasa a gaban manyan mutane kamar waɗannan? Me zai biyo baya idan na ce ban amince ba? Wani irin fahimta Baba Suleiman da Baba Ɗahira za su yi min? Ban zata zai aiko da wuri ba shi yasa ban faɗa muku ba. Na faɗa yayin da nake mai da kaina ƙasa. Yanzu dai ba wannan ba. Kin amince ko baki amince ba? Baba Ɗahiru ya tambaya. Sai da na sauke ajiyar zuciya sannan na amsa. Na amince. Alhamdulillah, Allah ya miki albarka Nawara, kin ceci rai. Abin da ya fito daga bakin mahaifin Jibril kenan, fuskarsa shimfiɗe da farin ciki. Tashi ki koma gida. Cewar Baba Suleiman. Haka na taso kamar mara laka a jiki na fito daga gidan na nufo gida.
Tun a hanya kuka ya fara kama ni, amma ban yadda na yi ba sai da na iso gida. Ina shiga na fashe da kuka kamar an mun mutuwa. Ke lafiya? Me ya same ki? Inna ta tambaya tana riƙe da tsintsiya. Faɗuwa ne zaune.
Inna, wai iyayen Jibril ne suka zo neman aure na.
Ban gane suka zo neman aurenki ba.
Mahaifinsa ya turo da wasu mutane, ya ce ni na ce su zo, wai su nema masa aure na. Shi ne Baba Suleiman da Baba Ɗahiru da Baba Audu suka kira ni suka tsare ni. Suna tambaya ta wai na amince ko a'a.
To me ya faru?
Na ce na amince.
Shi ne kuma kika zo nan kina kuka?
Ni ba na son shi inna, ba zan aure shi ba.
Sai inna ta nuna ni da tsintsiyar da ke hannunta. Wallahi kin yi kaɗan. Ƙarya ƙarya kike wallahi. Wato ni gani ice mai daɗin zama shine zaki zo nan kina min kuka ba za ki aure shi ba ko? Sabida kin raina ni. Me yasa biki faɗa masa a can ba?
Baba Audu zai iya yanka ni.
Na faɗa cikin kuka. Oh, to sai ni da nake rarrashin ki zaki zauna kina ma kuka kamar wata ƙaramar yarinya ko?
Wallahi ko an ɗaura auren nan ba zan tare ba.
Tashi ki je ga su can ki faɗa musu tun ba su tafi ba. Ko kuma ni na yafa mayafi na je na faɗa musu kina nan kina kuka ba za ki auren ba. Jin haka yasa na saurin tashi na shige ɗakin inna. Dan na san duk Baba Audu da Baba Ɗahiru suka ji wannan maganan na shiga uku. Yanzu bayan na ce na amince kuma na dawo na ce ban amince ba? Ai za su ce ina musu yawo da hankali. Kuka ne sosai a ɗakin inna. Rayuwar da zan yi a gidan Jibril nake hangowa. Ta ya zan rayu da mutumin da ya wulaƙanta ni? A yanzu ma zai iya ƙara wulaƙanta ni saboda yana ganin ya same ni a bagas. Ya same ni kamar wancan lokacin. Kuma zai yi tunanin ina son sa, wanda hakan zai bashi damar da zai wulaƙanta ni. Kuma na san har duniya ta naɗe Jibril ba zai taɓa sanin mutunci na ba. Sai da yamma Baba Suleiman da Baba Ɗahiru suka zo gida tare da kwalayen minti da cingan da sauran abubuwan da ake kawowa na baiko. Suka labarta wa inna abin da ya faru. Ta nan ne nake jin sun yanka sadaki na 30,000, amma abokin Abba ya biya 100,000. Kuma sun saka kwanaki 6 da suka rage na aure na da Bilal sun maye gurbinsa da Jibril. Baba Suleiman har daɗi yake ji, wai ya fi son haka, ta yadda Bilal da familinsa sai dai kawai su ji an ɗaura min aure. A daren ranar kasa bacci ne sai na kwana ina raya daren da sallah da nafilfili da karatun Alƙur'ani. Allah na miƙa wa lamurana, har yanzu ban cire rai daga auren Bilal ba. To, abokan hira, labari fa ya taho gangara. Wannan karan dai mun yi dogon zango tunda ba mu taɓa karanta labari mai tsawon wannan ba. Kuma daga shi ne nake ganin za mu tafi hutun azumi har sai Allah ya nuna mana bayan sallah in muna da rai da lafiya. Amma ba yana nufin ba za mu ci gaba da yin wasu shirye-shiryen ba. Akwai shirye-shirye suna nan da na tsara su, wanda wasu tare da ku za mu yi, wasu kuma ni zan gabatar muku da su. Ku dai ku ci gaba da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Taku har kullum abokiyar hira.